Firgice tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗaga wayar abin da ta ce shi ne, Ummi waye ya mutu? Musamman kukan da ta ji Ummin na rusawa kamar ranta zai fita. Ta ce ni ce na mutu Jidda. Mai yasa kuka ban ƙwarin gwiwar in so wanda ba zai so ni ba? Jidda ta yi ajiyar zuciya ta ce Ummi yau kwanakinki nawa a gidan su Khalifa? Ta ce 6. Ta ja tsaki ta ce gaya min abin da ya sa kika kira kanki matacciya ga shi kina raye. Cikin sanyin murya Ummi ta bayyana wa Jidda abubuwan da suka faru a wannan daren. Jidda ta ce kin ban kunya da haushi Ummi, kuma kin kashe kanki a wurin Khalifa. Jidda ta ce Ummi ita nasara tare suke tafiya da haƙuri. Tunda Khalifa tafiya zai yi abu ɗaya ya rage miki shine ki yi ƙoƙarin yin abin da zai matuƙar ba shi tausayi, ta yadda idan ya je Jamus abin zai tsaya masa a rai. Khalifa na sanye da baƙar coat ya tsuke sosai fuskar nan ba fara'a, ya sha kunu. Mama tana ɗakinta ko fita ba ta yi ba. Ummi ta bi shi da sauri ta tsaya daga baya a langaɓar da kanta a jikin bango. Tana kallon Khalifa yana taku ɗai-ɗai. Lokacin da zai shiga motar ne ya waiwayo sai karaf kuwa suka haɗa ido da Ummi. Sai ya yi cak yana kallon ta. Bai shiga motar ba. Zuciyarsa ta shiga harbawa. Ganin haka sai Ummi ta ɗaga hannu sama da nufin tana masa addu'a, kuma ta shiga yi masa bai-bai da hannu, ta shiga cikin gida da gudu. Khalifa ya faɗa mota Abbansa na kusa da shi, direbansa Yahaya ya ja motar. Zuciyar Khalifa ba daɗi. Abubuwa da dama suka cunkushe masa a zuciya. Tausayin Ummi suka kama shi. Har suka isa filin jirgin saman Malam Aminu Kano, hannunsa biyu tallafe a kumatunsa. Abubuwa da dama suka tsaya mai a rai. Abokansa da 'yan matansa ba wanda bai nuna wa tsananin damuwa ba, amma ba wanda ya tsaya mai a rai irin Ummi. Ya kwana yana jin zafinta a ransa. A tunaninsa ma yarinya ƙarama da ko sakandare ba ta gama ba, ta tsaya gaban namiji ta ce tana son sa. Lokacin da zai shiga jirgi ya riƙe hannun mahaifinsa ya ce, Abba ka yi min addu'a zan bar ƙasar nan, cike da kewarku, zuciyata ba daɗi. Abban ya rufe mai baki ya ce a duk lokacin da mutum zai yi tafiya abin da yake tsirga mashi shi ne abin da ya faru lokacin rabuwarku. Kamar yau da na zo maka rakiya insha Allah kamar yau zan zo taryarka in dai muna raye. Ku zauna da kowa lafiya ka ji tsoron Allah gun mu'amalarka da mutane. Sannan ka riƙe gaskiya da amana, ba za ka taɓa taɓewa ba, kuma ba za ka yi asara ba insha Allahu. Duk dauriyar zuciya irin na namiji Khalifa sai da ya shiga jirgi yana goge hawaye. Abbansa ya bi shi da kallo yana murmushi. Ummi ta gyara zama tare da jan dogon numfashi ta ce, Jidda Khalifa ya tafi ba tare da na amfana da zaman da na yi a cikin gidansu ba, face ɓacin rai da mugun gani da idanuwana suka gani. Jidda ta ɓata rai tana yi mata wani irin kallo ta ce, wai me yasa kika fiye gaggawa ne Ummi? Anya za ki rinƙa cimma nasara a kan abubuwa? Idan kika dubi tsarin Khalifa gaba ɗaya da yadda kike ba abu ne mai sauƙi ba. Mallakar zuciyarsa sai an yi da gasken gaske. Ummi ta ce, to in ban da abinki Jidda, ta wace hanya zan samu nasara idan na yi haƙuri? Kada ki manta fa shekaru 4 Khalifa zai yi a Germany kafin ya dawo ƙasar nan. Yana can ina nan. Ta ya zan iya jan hankalinsa Jidda? Dole zuciyata ta karaya. Ke bari in gaya miki wani abu ɗaya da ban yi zaton zan gaya wa wani ba. Ina cikin gidan nan fa ina ƙoƙarin jan hankalinsa na gan shi da mace rungume a jikinsa a ɗakinsa. Idan zan iya jan ra'ayinsa zai kawo mace gidan nan ina cikinsa? Jidda ta ja dogon tsaki ta ce, daman kina tsammanin ko Khalifa a karan kansa yake son ki za ki raba shi da 'yan mata ne? Namiji irin Khalifa ko bai ce yana son 'yan mata ba za su yi ta bin shi. Tun bai kula ba wata rana sai ya kula. Don haka ma shawarar da zan ba ki ita ce, idan kin yi nasarar mallakar Khalifa to ki sanya haƙuri mai yawa a zuciyarki a kan 'yan matan da za su yi ta bibiyar Khalifa, don ba namijin mace ɗaya ba ne. Ummi ta jinjina kai ta ce tabɗijam, haƙiƙa zan girgiza kowa a kan Khalifa. Ba zan haɗa miji da wata ba, ba zan yi tarayya da wata macen a ɗakin Khalifa ba. Jidda ta ƙyalƙyale da dariya ta ce Ummi manya, har Khalifan ya zo hannu da za ki wannan cika bakin? Ta lumshe ido ta ce kuma fa haka ne maganar da kike faɗa ne. Na ji kamar har na mallake shi. Na ji tsananin takaicin haɗa shi da wata da zan yi a sunan kishiya. Malam Musbahu yana ci gaba da ƙarfafa zuciyarsa ga ƙaunar Fatima, tare da tattalin farin cikinta, sai dai ba ya samun haɗin kanta. Saboda tsananin kunyarta, ba ta iya sakewa da shi. Hakan ya sa ta daina sakewa a gidan, duk abin da take idan ya shigo sai ta ji kamar za ta nutse a ƙasa don kunya. Hakan na takura shi shi ma don ya fi son ta saki ranta su yi soyayya da za su fahimci juna kafin lokacin aurensu.
Ranar Laraba da safe Inna ta tursasa wa Fatima kai wa Musbahu abincinsa a ƙoƙarin Innar na ganin sun shaƙu da fuskar soyayya, kamar yadda ta fahimci ba su sake da junansu ba. Fatima ba ta son shiga ɗakin Musbahu saboda maganar soyayya da yake mata tana ɗaga mata hankali, alhali ba ta saba ba. Lafiya ƙalau Khalifa ya sauka a ƙasar Germany, inda zai zaman karatun likita. Har yanzu damuwa ɗaya ya taho da ita daga Najeriya, yana maƙale a ransa. Ga kewar iyayensa tamkar bai taɓa tafiya ba sai a wannan lokacin. Yana shirin shiga motar da za ta kai shi masaukinsa kamar daga sama ya ji an riƙe mai hannu. Ya juyo da sauri, ya zuba wa yarinyar ido. "Anisa," ya faɗa cikin shakku don ba shi da tabbacin ko daidai ya faɗi sunan. Ta yi murmushi ta ce, "Amma na ji daɗi da ka iya kiyaye sunana." Ya ce, "Ni kam mamaki ne da na gan ki a ƙasar nan. Yaushe kika zo?" Ta ce, "Sai mun zauna zan ba ka labari. Yanzu mu je na ga masaukinka ko za ka fara zuwa ganin nawa masaukin?" Ya ce, "A'a ba komai, in ga waya ba sai mun tafi ba." Ta langaɓa kai ta ce, "Kada ka sanyaya min jiki, bayan na yi farin cikin ganinka. Ka yi murnar ganina?" Ya ce, "Haƙiƙa na yi farin cikin ganinki, domin ina buƙatar abokin ɗebe kewa a wannan ƙasa da na zo." Ta ce, "To ka yi haƙuri mu tafi mana." Ya ce, "To mu je." Sashinsa daban a gidan da zai zauna. Falo guda ɗaya da bedroom ba dai wani girma ba ne, amma akwai ƙayatarwa. Kicin kamar na mace saboda tsaruwar da ya yi. Shi kansa sai da ya yi sha'awar a ce yana da matar aure wacce za ta riƙa dafa masa abinci irin na mamansa, wacce ya yi mugun sabo da shi. A zaman da ya yi da mamansa bai da matsalar komi ta fuskar abinci, duk abin da yake so shi ake masa. Duk yawonsa da gararinsa bai iya cin kowane abinci sai a gidansu, saboda shi mutum ne mai ƙyama da kuma son cin abinci mai daɗi. Duk daɗin abinci bai iya ci sai a gidansu, ko a halin yanzu yunwa sosai a cikinsa, bai san yacce zai yi ba tunda bai iya girki ba, ko ruwan tea bai iya dafawa ba. Hakan ya sa tun da ya zube a kan gado bai ƙara motsawa ba, don ko takalmansa Anisa ce ta zare masa. Tana zaune dab da shi ta ce, "Khalifa, bayan gajiya kana tare da damuwa. Ka taimaka ka gaya min." Ya lumshe ido ya ce, "Anisa, ba za ki iya magance min matsalata ba, shi ya sa na ce kar ki biyo ni. Ba za ki ga walwalata ba a wannan lokacin." Ta maraice kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka faɗa min Abubakar." Ya ce, "Anisa, yunwa nake ji kuma ba za ki iya dafa min irin abincin da zai gamsar da ni ba." Ta bushe da dariya ta ce, "Abubakar, idan yau ban dafa maka abincin da ya gamsar da kai ba to mata na rako duniya. Kamar har yanzu baka san wace ce ni Anisa ba. Ko ka san cewa saboda na ji labarin kana matuƙar son abinci mai daɗi na shiga fafutukar koyon girki ta ko'ina?" Ya fiddo ido yana kallon ta. Ta miƙe ta ce, "Ban ga ta zama ba, kafin ka gama nazarin maganata, bara in dafa ma abincin." Ido ya bi ta da shi har ta fice ya maida idonsa kan rufin ɗakin. A wani fati suka fara haɗuwa wanda wasu ɗalibai suka shiga saboda nishaɗi. A lokacin ba ta daɗe da fara zuwa makarantar ba. Tana zaune tare da ƙawarta Nafisa, suna hira. Wasu samari suka tsokane su har Nafisa za ta yi magana Anisa ta hana ta. Ta ce, "Ƙyale su, don mu kula su ne, zo mu bar gurin." Za su ci gaba da bin su shi kuma Khalifa yana kallon su. Ya aika a gaya wa waɗannan samarin su shiga hankalinsu su ƙyale su Anisa, ko ya sa a musu tsirara a gun. Samarin wanda saƙon ya fito daga gare shi ya sa suka yi nasu gurin, ya aika a kira mai Anisa. Mamaki ya kama ta jin an ce wai wani ne yake kiran su, kamar wasu 'ya'yansa. Ta dubi ɗan aiken ta ce, "Ka je ka ce ba za mu zo ba." Nafisa ta yi saurin rufe mata baki ta ce, "Kin san waye Abubakar Muhammad? Zo mu je kawai." Anisa ta ce, "To me zai mana da har zai ce mu zo? Idan wani abu yake so gare mu mai zai hana shi ya zo da kansa? Ka je ka ce ba za mu zo ba." Ɗan aiken Khalifa ya ce, "Idan kika ƙara furta kalma mara daɗi a kan maigidana zan je in gaya mai. Idan kuwa na gaya mashi, daga wannan rana kin daina farin ciki a wannan makarantar. Ga dukkan alamu ita ƙawarki ta san shi, ke kuwa baƙuwa ce shi ya sa na yi miki uzuri." Anisa ta ƙara fusata sosai. Za ta yi magana Nafisa ta rufe mata baki ta ja hannunta ta ce, "Zo mu je." Har Anisa ta dage a kan ba za ta je ba, sai kuma ta ga bara ta je ta ga abin da wannan mai gadarar yake taƙama da shi, ta ba shi mamaki. Khalifa na zaune kan kujera tare da abokansa. Anisa da Nafisa suka zo gabansu. Nafisan ce ta yi musu sallama, ita kuwa Anisan bakinta ne ya yi nauyi. Duk abin da na yi niyyar faɗa masa ya gagara, sai ido da ta bi shi da shi. Ya yi murmushi ya nuna musu gun zama ya ce, "Ku zauna 'yan mata." Ba ta san sanda ta zauna ba. Gayen ya gaji da haɗuwa.
Ya yi mata ya burge ta. Anya kuwa ta taɓa ganin matashi mai kyawun wannan a rayuwarta? Tun daga wannan rana suke gaisuwar mutunci da shi da abokansa. Zuciyar Anisa koyaushe a cike yake da ƙuncin son Khalifa. Ba ta san yacce za a yi ta samu soyayyar tasa ba. Hatta Nafisa duk yacce suke ba sa ɓoye wa juna sirrinsu, amma ta kasa gaya mata. Lokacin da ta ji ciwon so na neman hallaka ta ne ta sanar da Nafisa halin da take ciki. Ta yi dariya ta ce, "Haba sista, na san halin da kike ciki. Ɓoye min ɗin da kike yi ne ya sa na nuna miki ban sani ba." Ta ce, "Ni dai na ji, ina mafita?" Anisa, kai tsaye zan ce ba za ki samu Khalifa ba, ba za ki iya mallakarsa ba sai dai in Allah ya sa rabonki ne. Amma sai kin yi haƙuri mai nisa kafin ki cimma nasara. Kada ki fito ki gaya mai kina son sa, sai dai ki ci gaba da haƙurin bin wasu hanyoyi don ki ja ra'ayinsa. Anisa ta ci gaba da binciken rayuwar Khalifa daki-daki, mai yake so da wanda bai so. Har a gidansu abin da ya tsorata ta shi ne mata da yake mu'amala da su, sannan ba shi da niyyar aure. Lokacin da ya kammala karatunsa na Bayero duka shekarar ta biyu a nata karatun. A nan ne hankalinta ya tashi sosai, ganin babu hanyar da za ta ƙara ganin shi kuma ta shiga binciken ina ya sa gaba a rayuwarsa, aiki zai fara ko ci gaba da karatu. Ba ta samu cikakken bayani ba sai da aka daɗe tana fama da azabar ciwon sonsa a zuciyarta. Ta ɗaga wa mominta hankali, a kan sai an maida ta ƙasar Germany ta ƙarasa karatunta a can. Momin ta dube ta cike da mamaki ta ce, "Ke kuwa saboda me?" Kasancewar Nisa ce ɗiya ta fari a gun mahaifiyarta, kamar ƙawa da ƙawa haka suke, ba ta iya ɓoye mata duk wani sirrin da ya shafe ta, ko maye shi. Ta ciro wayarta ta nuna mata hoton Khalifa, tare da bayyana mata halin da take ciki a kansa. Ta ce, "Momi, tsawon shekaru 2 zuciyata ta rayu cikin azabtacciyar soyayyarsa, har wani lokaci ina ji a raina kamar mutuwa zan yi idan ban mallake shi ba. Mom, ba zan iya rayuwa babu Khalifa ba. Ke kaɗai ce za ki iya min wannan taimakon." Hankalin Momin ya tashi sosai ta tausaya wa Anisa. Ta jima tana kallon ta sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Anisa, ba zan ga laifinki ba, don kin kamu da soyayyar wanda kike so tunda ba mutum ne yake ɗora wa kansa so ba. Kuma zan yi iya ƙoƙarina in ga burinki ya cika. Za a sa Abbanku ya shirya miki zuwa Germany, ki riga Khalifa zuwa. Zan yi ta binciken tafiyar shi da saukar shi a ƙasar. Ina so ki kasance a filin jirgin lokacin da zai sauka, domin ki ba shi mamaki, don zai sauka cikin kewar iyaye da abokansa na gida. Tabbas sai ya yi farin cikin ganin ki. Abu guda ɗaya zan roƙe ki Anisa shi ne ki tsare mutuncinki. Kada ki yarda soyayyarsa ta sa ki biye mishi ya lalata miki rayuwa. Kada ki yarda soyayyarsa ta sa ki biye mishi ya lalata miki rayuwa. Ta gyara zama ta ce, "Mom, ban taɓa kallon Khalifa da wata manufa ba mara kyau, burina shi ne mu zama miji da mata. Ba zan iya ɓata rawana da tsalle ba a kan Khalifa." Mom ta yi murmushi ta ce, "Anisa, duniya faɗi gare ta. Abin da kika sani shi kika sani, wanda ba ki sani ba ba ki sani ba. Na san mutuncin soyayya kuma ina daraja ta. Ni ce mace ta uku da mahaifinki ya aura, kin san da wannan ko? To ina mai tabbatar miki da cewa ni ce mace ta farko da ya fara so a rayuwarsa." Anisa ta fiddo ido ta ce, "To Momi, me ya hana ya fara aurenki har sai da ya auri su Hajiya da Mama?" Momi ta yi murmushi tare da girgiza kai ta ce, "Anisa, tun ina 'yar shekara 11 mahaifinki yake so na, so ba na wasa ba. Tun muna ganin da wasa yake har kowa ya amince so yake min na gaskiya. Ya dinga hidima da ni, duk abin da ya samu ni yake ba mawa, har na kammala sakandare ɗina. Lokacin aurena ya zo kenan ba na kula kowa. Lokacin da ya tuntuɓi babana da maganar aurenmu lokacin na yi kandi. Sai ya ce ya dakata sai ya yi shawara da 'yan uwansa. Hankalin Abbanku ya tashi. Ya nuna min damuwarsa a kan haka. Na ce ya yi haƙuri, na san babana ba zai ba mu matsala ba. Ashe kuwa matsala na tare da mu. Domin babana biris ya yi har ta kai ga ya kira Abbanki ya ce ya daina zuwa guna, don kuwa ya yi min miji. Mun ga tashin hankali Abbanki Ibrahim a wannan rana, domin kuka da hawaye ya dinga yi, yana roƙon Abbana ya yi haƙuri ya rufa mishi asiri, kada ya cuce shi da can ba a hana shi ba sai yanzu. Ba a fi sati ba babana ya ɗaura min aure da wani ɗan ɗan'uwansa wanda ya ce shi ya zaɓa min a matsayin miji. Wannan abu ya jefa Abbanku cikin matsanancin tashin hankali, domin kuwa ba ƙaramin so yake min ba, kowa ya san da wannan. Hakan ya sa 'yan unguwa aka yi ta zagin babana ana cewa bai kyauta ba, an ci amanar Ibrahim.
Wannan ne dalilin da ya sa mahaifiyar Ibrahim ta yi fushi ta zo har gida tana gaya wa babana baƙaƙen maganganu. Ya ce da ita ai ba Maryam ce kaɗai ɗiya mace a duniya ba. Bai ba wa Ibrahim ɗiyarsa ba ai ba wani ya haifa masa ita ba. Idan an yi fushi ta aura wa Ibrahim mata biyu ko ma huɗu a rana ɗaya, shi ne zai tabbatar ita mai zuciya ce. Ai kuwa abin da ya faru kenan. Hajiyar Ibrahim ta nemo mai 'ya'yan aminanta biyu, ita ce Hajiya Hauwa uwar gidan Abbanku ta yanzu, da Hajiya Hafsa da kike cewa Mama. Ibrahim ya yi namijin ƙoƙarin ba wa mahaifiyarsa haɗin kai, don kada ya kunyata ta a idon duniya, ganin wulaƙancin da aka yi mai a kaina. Ya amince da auren Hauwa da Hafsa, waɗanda aka ɗaura aurensu rana ɗaya. Aka fara kai Hauwa gidan da Hajiyar ta sa ta gina, daga bisani bayan sati ɗaya aka kai Hafsa. Yayin da ni kuma bayan wata ɗaya da ɗaurin aurena da Aminu aka kai ni gidan iyayensa da ke bayan layinmu. Na yi kuka, na yi baƙin ciki mara misaltuwa, saboda ko ido ba na son in buɗa in ga Aminu. Sai daga baya zance ya bayyana cewa mahaifin Aminu ne yake bin babana wasu kuɗaɗe masu yawan gaske, ya buƙaci ya ba shi abinsa ba shi da shi. Mahaifin Aminu ya ce tun da lokacin da muka yi za ka biya ya yi kuma babu, to sai dai ka bai wa Aliyu auren Maryam, in ba haka ba kuwa zai yi ƙarar shi ne kuma nan take dole ya biya sa kuɗinsa. Ya ce waɗannan kuɗi in dai ya ba da Maryam to su ne a matsayin kuɗin aure da kayan lefe, sadaki kawai zai biya a ɗaura aure. Hankalin babana ya tashi sosai, saboda ya san dai da kunya ya hana Ibrahim auren Maryam. Lokaci ɗaya ya ba wa Aminu. Bayan lokaci mai tsawo Ibrahim ya ɗiba yana hidima da Maryam, tabbas ya san sai duniya ta zage shi. Ya yi duk tunanin da zai yi don ya samu mafita bai samu ba, kuɗi kuma bai da hanyarsu. Hakan ya sa ya rufe idonsa yana takaici ya ba Aminu aurena. Lokacin da ya ga damuwar gwaggona ya yawaita ne ya sa ya gaya mata yadda aka yi, shi ne ni kuma ta gaya min. Haka da na ji ya sa zuciyata ta ɗan sosu, ta damu. Na tausaya wa babana, domin koyaushe tunanina shi ne yadda babana ke son Ibrahim. Me ya sa ya hana shi aurena rana tsaka? Bayan babana mutumin kirki ne ba mutum ne mai kwaɗayin abin duniya ba. Shekarata 2 a gidan Aminu ko watan ɓata ban taɓa yi ba. Shi da mahaifiyarsa suka shiga min wulaƙanci, suna cewa ba na son Aminu shi ya sa na ƙi yarda in haihu. Ni kam ina iya ƙoƙarina duk da ba son Aminu nake ba ina mai biyayya, shi kuma yana wahalar da ni. Kasancewar ba wani mutumin kirki ne sosai ba, halayyarsa ba masu kyau ba ne. Wata rana ina kwance a ɗakina ya ce da ni in fita in je gidanmu ya sake ni ba zai iya ci gaba da zama da ni ba, ba ni da wani amfani sai in ci in yi kashi. Na tafi gida na faɗa wa babana da ya tuntuɓi mahaifin Aminu kan maganar, sai ya kama faɗa yana cewa kar a gaya mai zancen banza mana. Maryam ce ta hura wa Aminu wuta sai ya sake ta, har da yi masa gori cewa ita ba shi take so ba. Kuma tunda an yi masa haka kuɗinsa ɗin nan dai sai an biya shi tunda bai ga amfanin auren Maryam ga Aminu ba. Babana ya ce bai isa ba tunda dai ya kafa sharaɗi kuma an yi auren a bisa sharaɗin da ya kafa, zancen kuɗi kuwa babu shi sai dai in ƙara zai yi. Momi ta ɗan yi shiru tana kallon fuskar Anisa, wacce ta zuba mata ido tana mamakin labarin da take ba ta, ta ce, "To Momi yaya aka yi har kika auri babana?" Momi ta ce, "A'a Anisa, haƙiƙa Abbanku ya san darajar soyayya, kuma ya mutunta ƙaunar da ke tsakanina da shi. Mahaifin Aminu ya yi ƙarar babana ya ce sai ya biya shi kuɗinsa, tunda dai ɗiyarsa Maryam ta ƙi zama da Aminu. Ƙiri-ƙiri alƙalin nan ya goyi bayan mahaifin Aminu. Bayan ni da babana mun bayyana a kotu yadda abubuwan suka kasance, wai sai alƙalin nan ya ce sai na kawo shaidar mutum ɗaya ƙwaƙƙwara, wanda zai min shaidar cewa Aminu ne ya sake ni da kansa, ba ni na ce ya sake ni ba. Na ce ban da shaida sai Allah, don shi ne masanin dukkan abubuwan da suka faru. Alƙali ya ce dole sai babana ya nemo kuɗin Aminu ya biya shi, lamarin da ya tayar da hankalin kowa a gidanmu, har kuka sai da babana ya yi. Kwatsam Allah mai iko bayan kwana 2 da yin hakan sai ga Abbanku Ibrahim ya zo gun babana, ya kawo mai kuɗin da suka fi wanda baban Aminu yake bin sa. Mamaki ya kama shi da kunya, ya rasa abin da zai ce. Ibrahim ya ce, "Kar ka damu Baba, ni fa ƙaunar da nake wa Maryam Allah kaɗai ya san iyakarta. Duk abin da ya shafe ni ya shafe ku. Allah ne bai ƙaddara ita ce matata ta farko ba shi ya sa abubuwan da suka faru suka faru."
Babana ya biya Baban Aminu kuɗinsa kuma ya ce bai yafe masa ba. Ina kammala idda aka ɗaura aurena da Ibrahim. Ban cika shekara ɗaya ba na haife ki, a cikin shekarata ta uku a gidan nan na haifi ƙaninki Mahmud. Kuma a wannan shekarar ne Allah ya ɗaukaka arzikin mahaifinku, wanda izuwa yanzu shi da kansa bai san abin da ya mallaka ba. Har yanzu iyayena ba su da abin ƙauna kamar Ibrahim, kamar yadda ni ma ban iya haɗa shi da kowa. Abin da nake so in kai ki gare shi guda ɗaya ne. Anisa, mahaifinki da ni kaina mun san martabar soyayya muna mutunta ta. Mahaifinki ya nuna min ƙaunar da ban taɓa jin wani ɗa namiji da ya yi wa mace halacci irin wadda ya min ba, ko da kuwa a labari. Shi ya sa ban wasa da duk abin da ya shafe shi. Duk da kasancewarsa adali a tsakanin matansa, amma kowa ya san soyayyar da yake nuna min ba ƙarama ba ce. Shi ya sa Hajiya da Mama suka tsane ni to, amma ba su da ikon komi a kaina saboda sanin halayyarsa. Wallahi Anisa, ni kaɗai ce matar da zan tunkare shi da kowace irin buƙata ya yi min, ko bai da ra'ayi. Don haka zan umarce shi da ya shirya miki tafiya zuwa ƙasar Germany don ki ƙarasa karatunki a can. Anisa, ina roƙonki ki ji tsoron Allah a wannan tafiya da za ki yi. Kada ki ji min ɓacin rai, duk rintsi duk wuya kada ki lalata rayuwarki. Idan ban gani ba Allah ya gani. Ki min alƙawarin tsare mutuncin kanki. Anisa ta ce, Mom, na miki wannan alƙawari insha Allahu. Kowa ya yi mamakin batun tafiyar Anisa har ƙasar Germany da sunan karatu, tunda babanta dai ba shi da wannan ra'ayin, ko babban ɗansa da Hajiya Hauwa ta fara haifa a nan ƙasar yake karatunsa na jami'a. Hakan ya sa aka ɗauki hassada aka ɗaura a kan Anisa, amma don ita abin bai dame ta ba, cikar burinta ne kawai damuwarta. Har a ranar da za ta bar gida Najeriya zuwa Jamus batun mominta guda ɗaya ne. Anisa, ki ji tsoron Allah kada ki zubar da mutuncinki. Ba ki da taƙamar da ta wuce budurcinki a gun mijin da za ki aura. Duk abin da zai ruɗe ki, ki ji tsoron Allah. Kada ki biye masa, babu inda zai kai ki face ga nadama, wacce zai sa ki yi ta kukan da ba ki da ranar da za ki daina. Duk abin da ɗa namiji zai aikata a rayuwarsa ado ne, mace ce a cikin haɗari da baƙin ciki idan ba ta yi taka-tsantsan da rayuwarta ba. A cikin jirgin Anisa ta haɗa kanta da gwiwa ne tana tunanin waɗannan maganganun na mahaifiyarta, waɗanda suka tsaya mata a rai. Hawaye suka dinga zuba a idonta, wani na bin wani. Ta ji tausayin kanta da iyayenta, jikinta ya yi sanyi sosai. Ba ta san yadda rayuwarta za ta kasance a wannan ƙasa ba. Ƙamshin da Khalifa ya ji ya halarci hancinsa ya sa ya miƙe zaune yana kallon Anisa. Ta ce, ga abincin nan, tashi ka ci ka yi wanka ka yi sallah. Ya dubi abincin, cike da gamsuwa ya ce, amma fa na gode Anisa, kin fara rage min damuwata. Zauna ki gaya min dalilin zuwanki garin nan. Ta yi murmushi ta ce, karatu na zo yi ni ma. Rakiya na yi wa wata ƙawata za ta yi tafiya, kamar daga sama na ganka. Ya jinjina kai ya ce, na gode wa Allah da ya kawo ki daidai lokacin da zama ya kama ni a nan. Farin ciki ya mamaye zuciyarta, ta fara jiyo ƙamshin nasara a cikin muradinta, duk da cewa ta san akwai aiki ja a gabanta. Ruwan sama aka yi kamar da bakin ƙwarya. Tun safe har gab da za a yi sallar azahar sannan ya ɗauke. Garin Kano ya ɗauki sanyi mai daɗi, kasancewar ba sanyin takurawa ba jikin bil'adama. Fatima ta gama shiryawa cikin atamfarta maroon mai adon ja da fari. Ta yi mata kyau sosai. Ta ɗauki littattafanta ta fara karantawa. Inna ta dube ta ta ce, ajiye littafin nan za ki yi ki kai wa Hajiya Maijidda wancan man shanun. Na soya shi tun daren jiya na so a kai mata. Ta ɗan ɓata rai ta ce, ni kam Inna ba na son shiga wannan gidan. Inna ta riƙe baki ta ce, me mutanen gidan suka yi miki? Mutane masu kirki da mutunci, wai ke me yasa ba kya son mutane ne Fatima? Ta ce, ba haka ba ne Inna. Kin sani duk abin da mutum yake yi ana kallon sa. Idan ina yawan zuwa gidan ƙarshe a ce kwaɗayi ne yake kai ni. To a faɗa ɗin mana, Inna ta faɗa a fusace. Sannan ta ɗora da faɗin, idan har za ki biye wa surutun mutane ba abin da za ki aikata a rayuwarki. Don duk abin da ka aikata ɗin mutane ba fasa magana za su yi ba. Fatima ta ɗauko hijabinta ta sa ta ɗauki bokitin man shanun ta nufo gidan Abba. Hannu bibbiyu Mama ta amshe ta, suna zaune ita da Ummi a falo suna hira. Ta tsugunna ta gaisar da ita ta miƙa mata bokiti ta ce, ga shi in ji Inna. Ta ce, oh Allah sarki, Inna da hidima take, na gode Allah ya saka da alkhairi. Zauna sai an jima kya tafi ke. In kin shigo gidan nan sai ka ce ana korar ki. Na rasa sanda za ki saba da mutane Fatima. A haka ta ɗan zauna a ɗarare, sai ka ce a kan ƙaya ta zauna. Ummi ta dube ta da fara'a ta ce, Fatima kin iya kitso ko ran nan na ga na kan ƙanwarki Aisha. Ta ce ke kika yi mata, yaushe zan zo ki min irinsa?
Ta ce, idan kin shirya yanzu ma sai in miki. Ta ce, yauwa, kamar kin san kan ya dame ni da yawa. Ina ƙiwuyar salon. Ta ɗauko kibiya da mai da komi ta ce, zo mu shiga ɗaki ki min ma yi hira ma. Mama ta yi murmushi ta ce, a yi hira ko gulma? Idan ba gulma ba me zai hana a yi kitson a nan falon, sai an shiga ɗaki? Ummi ta ce, Mama, wannan hirar ai ta sirri ce. Ta ce, gulma dai kenan. Fatima na mamakin jin daɗin da ake yi wannan gida. Ita kanta Ummi a ce an shirya mata ƙasaitaccen ɗaki irin wannan. Ta fara mata kitso suna hira tana ba ta labarin makarantarta, wadda saura shekara ɗaya ta kammala. Ummi ta ce, Fatima, amma idan kin gama za ki ci gaba da karatunki ko? Ta ce, a'a, aure za a yi min. In bar da ma Inna tana so in yi kandi ai da yanzu an yi bikina da Malam Musbahu. Ummi ta ce, ba dai malamin ajinmu na Islamiyyar yamma ba? Ta ce, shi fa ai ɗan gidanmu ne. Ummi ta sake kallon Fatima tana rayawa a zuciyarta. Yaya za a yi yarinya tana da kyau na garari irin wannan ta kare gun wani malamin Islamiyya?